Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ni naku Adamsin Waƙa nake muku sallama irin ta musulunci. Yau dai ranar sallah, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mun jinjina muku kamar yadda kuke kasancewa tare da mu. Al'umma masoyanmu na duniya gaba ɗaya, muna muku barka da sallah. Insha Allahu zan miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga masoyana da dama waɗanda suke Nijar ko kuma Nijar gida, waɗanda suke garin Gada Kirari da kuma waɗanda suke Kongo da garin Musa da kuma Usula da kuma Keta da Kutiki. Insha Allahu da Gale, dukan ku ina muku fatan alkhairi. Masoyana waɗanda suke Garaɗawa, ina muku barka da sallah kuma ina muku fatan alkhairi. Masoyana waɗanda suke Gale, ina muku barka da sallah kuma ina muku fatan alkhairi. Masoyana da suke garin Musa, su ma ina musu barka da sallah kuma ina musu fatan alkhairi. Masoyana da suke Kirari Gada, waɗanda suke ko da yaushe muna tare da su, Allah Ubangiji muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya rahama da ke cikin wannan watan Ramadan, Allah ya sada ku da ita dukkan munin masoyana. Masoyana da suke garin Usula kenan, su ma ina musu barka da sallah kuma ina musu fatan alkhairi. Jinjina ta musamman kamar yadda muke kasancewa wa junanmu, mu yi ƙoƙari mu yafe wa junanmu kuma mu ziyarci 'yan uwanmu gaba ɗaya domin mu je mu nemi gafara su. Insha Allah, Allah mu yi mana aikin gafara gaba ɗayan mu. Masoyana da suke Kongo kenan, duka da manya da yara, ban bar kowa ba, su ma ina musu barka da sallah kuma ina musu fatan alkhairi. Masoyana da suke Keta, su ma ina musu fatan alkhairi, ina musu barka da sallah. Masoyana da suke Kutiki, su ma muna musu fatan alkhairi kuma muna musu jinjina ta musamman kamar yadda suke bibiyan mu a yanar gizo, suna kallon mu suna kuma sauraron mu, su ma muna musu fatan alkhairi, muna musu barka da sallah. Masoyana kuma da suke gidan Fako, su ma ina musu gaisuwa da fatan alkhairi, ina musu barka da sallah. Masoyana da suke Tumbula na, su ma muna musu gaisuwa da fatan alkhairi kuma muna musu barka da sallah. Masoyana da suke Zangarata, su ma muna musu gaisuwa, muna musu fatan alkhairi kuma muna musu barka da sallah. Allah Ubangiji ya muna aikin gafara. Masoyana da suke Tamaske, 'yan Tamaske kuma ina muku barka da sallah kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sake maimaita muna fatan alkhairi. Jinjina ta musamman daga ni naku Adamsin Waƙa. Sannan kuma ba zan mantawa da manya-manyan 'yan uwata da suke garin Girari, su ma zan mika saƙon gaisuwa ta da kuma barka da sallah. Ba zan manta da mai sai da mayar ba, kuma ina maka barka da sallah. Sannan kuma ba zan manta da Malam Silli ba, kuma ina maka barka da sallah. Sannan kuma ba zan manta da tsohina ba, su ma ina musu barka da sallah kuma ina musu roƙon gafara. Allah Ubangiji ya muna aikin gafara kuma ni ma na gafarta musu kamar yadda suka gafarta mini. Ba da haka kuma dukkanin dai mutane da dama, 'yan Gada, kowa, mazanku da mata, ban bar kowa ba, ina muku barka da sallah. Ban ɗebe kowa ba, duka kowa da kowa, ba sai na ce wani da wani ba saboda suna da yawa. Allah, masha Allah, Allah Ubangiji alkhairin da ke cikin ranar sallah da kuma alkhairin da ke cikin Ramadan, Allah ya sada kowa da kowa da shi. Dukkan masoyanmu da suke tare da mu, 'yan uwana dukka, ina muku fatan alkhairi. Jinjina ta musamman daga ni naku Adamsin Waƙa a daidai wannan lokaci, yau ranar sallah kenan, nake muku fatan alkhairi. Kuma masoyana da suke Libi, 'yan uwanmu da suke Libi, su ma ban manta su ba, ina muku barka da sallah kuma ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji kamar yadda ya kai ku Libi lafiya, haka Allah ya dawo da ku gida lafiya, ku sada da iyayenku lafiya. Kamar yadda kuka bar su lafiya, Allah Ubangiji ya ba ku abin da kuka je nema kuma ku zo ku tardo su gida lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mu kuma da muka rage, Allah Ubangiji ya mun cika mai imani kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu abin da lafiya ta ci. To na muku daga nan zan bar ku daga ni naku Adamsin Waƙa kenan wanda kuke ji. Insha Allah a yau ranar sallah kenan, muna da babbar wasa a nan Cote d'Ivoire insha Allah, tare da abokanai na mawaka da sauransu duka. Insha Allah za mu haɗu domin mu aiwatar da wasanni na dandali a nan Cote d'Ivoire. Merci beaucoup zanciya, na gode, alhamdulillah, Allah saka muku.
Tsuntsun soyayya, kai da ke kira, tsuntsun soyayya, ka juyo ka gani. Tsuntsun soyayya, ga sakona, ka Bar sona, tsuntsun soyayya, ga sakona ka kai wa abar sona. Ka ce mata ni masoyinta ne, ka ce mata ni habibinta ne, ka ce mata ni mai son aurenta ne. In ta yarda da ni, ka dawo min da sako da soyayya. Tsuntsun so, ga sakona ka kai wa abar sona. Yeah, tsuntsun soyayya yana da kyawo. Tsuntsun soyayya ya fi ɗawisu kyawu, yana da walƙiya, yana da haske fagen kan soyayya. Tsuntsun soyayya ya gane, ai shi gwani ne, kuma shi jarumi ne, mai sace soyayya ne a gurin mai sona ya kamini zancen soyayya, sabon soyayya wanda abar sona ta miko mini. Tsuntsun soyayya, ga sakona ka kai wa abar sona, zabin raina, annurin raina, kamar jini ce da ke na dace a soyayya ce a nan ki zarce da kin zama sona, zan masoyinki, ba za ni ƙyale ki ba, a san ki ba fargaba. Mai sona, baby na, habibi na, zabin raina ke ce, na yarda da ke, ni na amince da ke, soyayya muke yi da ni da ke, kin ji ya abar sona, zabin raina, farin ciki na, ganin idaniyata, da ke nake yan mata, da saurari zance na, ga tsuntsun soyayya. Ke tsuntsun so, ga sakona ka kai wa abar sona, ka ce mai ina santa, ina ƙaunarta, ina ra'ayinta, ina mararinta har a zuciyata.